أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, domin mu ci gaba da tunatar da kawunanmu abin da Allah ya sauƙaƙe cikin littafin Almuwatta, talifin Imamu Daril Hijra Malik ibn Anas ibn Malik rahimahullah. Muna cikin Kitabu Said, za mu tashi insha Allah akan albab na biyu, wanda yake da tarjima kamar haka: babu ma ja'a fi saidil mu'allamat. Wannan babi zai bayani game da hukunce-hukuncen da suka zo game da saidul mu'allamat, abunda dabbobin da aka koya ma farauta suka farauta. An yi bayani cewa said masdar ne na sada yasidu saidan, amma kuma na nuhin almasiyud, kamar ya ce babun ma ja a fi masiyudil mu'allamat, abun da ya zo na bayanai game da hukuncin dabbobin da aka koya ma farauta suka farauta. A wannan babi an yi bayani gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe a kansa cikin karatunmu na tafsiri a Suratul Ma'ida, inda Allah madaukin sarki ya magana dangane da waɗannan dabbobi na farauta. Yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alayhi. To, abin da kawai za mu an sake magana kan shi shine al-mu'allamat. Al-mu'allamat wanda yana nuhin dabbobin da aka koya ma farauta, dabbobin da aka ilmantar ilimin farauta. So dabbobin da aka koya ma farauta, aka ilmantar domin farauta, Allah madaukin sarki shi siffanta su da cewa a sanar da su kuma su karɓi ilimi. Tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Aka nuna ma saboda rauninsu yadda za a ba su kulawa wurin karantarwa, kamar da za a baiwa mace kulawa wurin karantar da ita. Yasa Allah ya ce tu'allimuna hunna da damirin mata wanda ke nuna kariya, bai ce tu'allimuna ha ba, ya ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Kuna ba su ilimi, kuna zuba iyakar ƙoƙarinku domin ku ilmantar da su game da abun da Allah ilmantar da ku da basira ku, intuition, abun da Ubangiji ya muku ilhama na yadda za a iya dubara a kama dabbar farauta.
Na yadda za a iya koya ma dabba ta iya kama dabba uwarta a matsayin farauta. To, hikimar da ke cikin ilmantar da waɗannan dabbobi, akwai hikima ciki. Shehu Abdullahi Fode tagammadahullahu bi rahmati ya ce cikin littafinsa a Al-Lu'lu'ul Maknun fi Sadafil Qawaid Uyun, wanda yake ya yi sane na waƙe domin bayani game da alƙawa'idul fiqhiyya wal usuliyya. Ƙarƙashin Kitabu Saidi ya bayyana muna hikimar shari'a game da umarnin cewa a ilmantar da dabbobin farauta. Wal qasdu bi ta'limi naqlu jarihi an khuluqihi al asli lil masalih bima jara shar'u bi kulli naw'i ko bima jara al urfu bi kulli naw'i bi annahu intiqaluhu lit-taw'i. Cikin baiti biyu ya gaya mana hikimar shari'a game da cewa a ilmantar da dabbobin da za a yi farauta da su, cewa abin da a hikimar shari'a game da ilmantar da dabbar farauta shine naqlu jarihin, a ciratar da ita dabban nan wadda za a koya ma farauta, an khuluqihil asliyi, a ciratar da ita daga ɗabi'arta ta asali, domin dabbar da za a yi farauta da ita ga asali ba mai yin farauta ba ce. To a koya mata, ilmantar da ita abin da zai sa ta cirata daga ɗabi'arta ta asali da Allah ya halicce ta da ita. Sannan ta wata ya za a yi wannan? Bi kulli ma jaral urfu, da duk abun da al'ada ta gudana da awaitar a cikin ilmantar da dabbar farauta, an ba abun buɗe. Kuma bi kulli nau'in, da kowane nau'i ilmantarwa, inda wanda an saba a ba dabbar farauta training ne da shi, ba komi. To ana nuhin bi annahu intiqaluhu lit-taw'i, ya zama ya cira ta daga halayyar shi wadda Allah halicce shi da ita, ita dabbar za a koyan farauta, kuma lit-taw'i, domin yin ta'a idan an ba ta umarni. Wannan shine manufar koya ma dabbobin da za a iza su kama farauta. Sannan kuma shine mafi ƙarancin abin da ake so ga dabbar da za a koya ma farauta, ya zama an ilmantar da ita yadda an ba ta umarni za ta umurtu, an tsawace ta za ta tsawatu. Sannan ba wani abu ne wanda a tsare rubuce ga shari'a ta hanyar da za a bi don koya musu dabarun farauta. Shi yasa ya ce bi ma jara al'urfu bi kulli nau'i bi annahu intiqaluhu lit-taw'i. To abin da al'ada ta gudana da shi, wanda mutanen wuri mafarauta ke iya horar da dabba ta karɓi horon iya shiga daji ta bi dabba farauta, to shi kenan. Ya za a gane ta karɓi karatun nan? Shine a gane an shishita ta, an zaburar da ita, za ta sheka. Ya an dakatar da ita kuma za ta dakata. Ya an yi mata cewa ta dawo ma za ta dawo. Wannan shine abin da ake nema. Kuma wannan tana nuna muna martaba ilimi cikin gidan musulunci. Dan dai karen farauta ma Allah madaukin sarki ya ce ku ba shi ilimi mai kyau. Subhanallah, ku ba shi ilimi mai kyau don ya san yadda aka farauta dabba a yi nasara. To bale mutum. Yasa Allah ya ce tu'allimuna hunna, tu'allimuna hunna kuma mimma allamakumullah, ku ba su horo kamar mutane ne. Yadda Allah ya ilmantar da ku cikakken ilimi, to ku ba su irin wannan ilimin hakan. Yasa Ibn Qayyim rahimahullah cikin littafin sa Sa'adatu Darain, a Miftahu Sa'ada, ya ambaci dalilai 100 Masu nuna matsayin ilimi cikin addinin Musulunci da rayuwarmu gaba ɗaya. Kuma cikin abin da ya kafa dalili da su akwai wannan ayat da makaranta yanzu ta Suratul Ma'ida, cewa inda karen farauta ma, Alaukin Sarki ya ce sai karen da aka baiwa ilimi na farauta ya farauta shi ne yadda a ci farautar shi. Jahilin kare bai yadda a ci farautar shi ba. Ai abin da ka nuna ko muhimmancin ilimi kamar wannan magana, ko kuma tana cikin manyan dalilan da ke nuna muhimmancin ilimi. To kuma ta wata huska ga dabba cewa, amma Madaukin Sarki yadda a bata horo don mi? Don ta zo muna da amfani. To in dai za a baiwa dabba horo don ta zo muna da amfani, mutum fa? Sannan kuma horon nan, ilimin nan, ba koya mata rubutu ba ne da karatu, domin koyon rubutu da karatu ba na dabba ba ne, amma Allah Madaukin Sarki ya ambace sa kuma ilimi. Don yake ne al'umma Annabi alaihi salatu wassalam waye al'umma ce. Duk abin da ilimi wanda zai zama ya amfani mu don duniyar mu, don lahirar mu, to addinin Musulunci yana maraba da shi, kuma na shi, kuma yana so a rungume shi da kyau, a muhimmantar da shi, masu koyarwa su gane shi da kyau, su yi tsaye su bayar da koyarwa mai kyau don waɗanda za a koyar. Kuma idan an yadda a sarrafa dabba don ta yau farauta a ci bisa ga ƙa'idodi, abinda ba a farauta ba ma in muna iya sarrafa dabba don wannan, ba a hana ba. Ga shi ne da mun kai bacci, kafiran duniya su sun ka rungume, sun ka horar da karnuka a wurin su iya gane mugun mutum, suka horar da karnuka a wurin an dasa bom su iya gane nan akwai bom. Ɓeraye ma sun horar, sun iya wannan. Satin da ya wuce an ka ba wani ɓera nan babban girma akan ya yi ƙoƙari wurin gano inda an ka dasa bama-bamai, ya tsere ma duk sauran iri ne. To al'ummar da adda irin wannan wayon, ya za a yi kuma ta zanna ta bari a bata baya?
Kuma ilmi ne an gaba shi.
Ilmi ne. A ƙarshe Allah ya ce to allimuna hun mimma allamakumullah. Dabba ho kenan, bale mutum. To kuma ilimin nan ba wai na karantawa da rubutawa ba ne kawai. Ilimin nan ba na rubutawa ba ne ko na karantawa, amma Allah ya ambace shi ilimi, to allimuna hunna mimma allamakumullah. Don mi? Don faɗakar da mu cewa duk kowane discipline to maraba aka yi da shi. Kuma ta haka nan muka haɗa ƙarfi, rayuwar mu ta inganci ta duniya da ta lahira. Kada wani masani ya rena abin da wani ya sani. Don komi wa yanka da basira ka, in ana cikin da'ira abin da ka sani ne, da an hita abin da baka sani ba, ka zama bami, ka zama nama. To tun da haka ne, kawai wani ya ji yana da fifiko ko yana da jin kai don wani fanni na ilimi da yake da shi akan wani. Don me? Duk kowane ilimi ba wanda an na wahintawa, ba wanda an na yawa, kuma kowane in mai shi ya zo ga fage ne, to dole a bar mai fagen. Malama addini su yadda da wannan, su san cewa ilimi ba ya taƙaita ba ne ga ilimin addini. Sauran ɓangarorin ilimi shi ma ilimi ne, amma ana maganar neman lahira, ana maganar sanin Allah da abin da Allah ka so da wanda bai so, wannan dole ilimin addini shi a sama da kowane ilimi. Amma su masana malamai, limamai su kawo nasu, masana harkokin duniya su kawo nasu, a haɗa, kada a rinka cin iyaka. Yadda malami ka kallon wanda bai sani ba ga addini, in yana magana kana kallon shi huntu, haka nan kai ma matsayinka na malami, in ka shiga fannin da ba naka ba wanda shi ya sani, in kana magana ciki zai rinka kallon ka huntu.
Ga bisa ga wannan duk sai mu girmama juna, mu girmama ilimin da kowa yake da shi, sai mu haɗa ƙari. Haka na ake yi, kada wani ɓangare ya rena wani ɓangare, kan wani ya rena wani. Kuma mu baiwa ilimi muhimmanci fiye da komi. Kuma ilimin nan kowane iri, in dai Allah ya ambaci ilimin da za a ilmantar da kare farauta cewa ilimi ne, to wanda ba wannan ba kuma ba sai an faɗi ba. Allah ya taimake mu. وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول في الكلب المعلم. ابن عمر ya zama yana cewa game da kare al-mu'allam, wanda an ka koya makaratu. Kare ya martaba, ya zama al-mu'allam, an ilmantar da shi, ya samu ilimi. Allahu akbar. An ta maimaita bayani cewa za mu ga wasu abuwa sai Malik ya buɗa su da athar na Ibn Umar. A lokaci sai ya fara da hadisai, sannan ya zo da abin da ya ciro daga Ibn Umar, sannan sauran sahabbai, saboda waccan wasiya mai tsada da malaminsa Rabi'a rahimahullah ya yi masa, cewa idan abu so maka daga Ibn Umar, in matsala ta ilimi ta zo maka daga Ibn Umar, to riƙe ta da kyau, kakkai sake da ita, domin tun bai balaga ba ya bi Annabi alaihi salatu wassalam. Tun bai balaga ba an kai hijira da shi daga Makka zuwa Madina mai tsira da aminci, har Annabi ya rasu, ya samu shekara fiye da 60 bayan wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, duk yana na ana ta gogayya cikin fagen ilimi. Duk wanda aka cire ilimi da gare shi, ya zanne shi, ya kusance shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara shi gaba ɗaya tare da shi, duk alkhulafa'ur rashidun haka nan. Don haka tsawon lokaci da ya samu da wannan babbar dama da ya samu, ya riga ya goge cikin matsalolin ilimi. So in matsala ta zo maka ta ilimi daga Ibn Umar, ya ce masa ka riƙe ta sosai. Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa kullu ma amsaka alaika, duk abin da karen da an ka koya ma farauta ya kama maka, kamar can da Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da sun ka kama muku. To ka ci in katala, in ya kashe, abin da ake nema ka tura shi da wazkuru smallahi alai, ce bismillahi, kama shi kare, sai ka saki, shikenan ya zama yanka. Amma wa in lam yaqtul, kuma ko da bai kashe ba, an gana wurin dole akwai a kaddara wani abu da ake cewa al-mahdhuf, ya kashe ko bai kashe ba. To in bai kashe ba kenan sai ka yanka shi, a cikin magana ne. In ka aske ya kashe, kashewar karen farauta tare da ka tura shi da bismillah tamkai yanka yake. Amma in ka aske ya kama ya tsare, ka cin mata da ranta, to kai kuma sai ka yanka. وحدثني عن مالك عمن سمع نافعا يقول. Shi kuma ga wannan, ina jin nan ma mun ka fara cimma irin wannan, cewa Malik kai tsaye ka cirata daga Nafi'u, kamar yadda yake nan sama, Malik an Nafi'in. Amma nan akwai wasita tsakanin Malik rahimahullah da Nafi'. Shi yasa ce amman sami'a Nafi'an, ba kai tsaye ni ji wannan ba, akwai wasita tsakanina da Nafi'u, abinda ba a saba ba. Ya ƙul, ya ji Nafi'u din yana cewa ala Abdullahi ibn Umar wa in akala wa in lam yakul. Ko karen da ya kashe ka riski ya fara ci ko bai fara ci ba, duk dai ba komai, amma rangwame. Ga wannan matsalar cewa in kare, fakulu mimma amsakna alaikum, Allah madaukin sarki ya ce ku ci daga abin da sun ka kame muku. To in don ku sun hakama kenan ba su ci. In ko ya kashe har ya fara ci kenan ba don ka ya kama ba. To wannan yana bambanta hukunci ko bai bambanta ba? Ibn Rushidin rahimahullah cikin Bidayatul Mujtahid ya bijiro da wannan matsala kuma ya tattauna ta da kyau da kyau, kamar da ya saba yi cikin Bidaya da Ya faɗi cewa damar ci ko rashin ci in ka iske ya fara ci, to matsala ce wadda malamai suka ƙara ma juna ilimi kanta, saboda abin da ake ce ma ta'arudul adilla. Akwai ingantattu biyu, ingantattun hadisai guda biyu daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda cikin sabon shi gwannan farauta sun kai mai tambaya lokaci daban-daban. Wannan Annabi ya ba shi damar cewa in ka iske ya kama, ko da ya fara ci, ka ci. Nan kuma ya ce masa in ka iske ya kama ya tsare, ka ci, in ya fara ci to kada ka ci. To sai malamai suka yi ƙoƙarin haɗa hadisan biyu cewa wancan da aka hana ci hani ne na tanzih, ba na haramci ba ne. Nan kuma da aka ba da dama a ci don a nuna halacci, a nuna wancan hani ba hani ba ne na haramci. So mutum yana da zaɓi in iske karen farautar shi ya kashe kuma ya fara ci, kana da zaɓin ka ci sauran ko kuma ka bar masa. Allahu alam. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن سعد بن أبي وقاص أنه سئل عن الكلب المعلم. سعد بن أبي وقاص an tambaye sa game da kare al-mu'allam wanda an ka baiwa ilimin farauta, an ka ilmantar da shi. Allah ya ce ka ilmantar da karenka don ya ma farauta, amma kai sakaci wurin kai ka ilmantar da kanka, ka yi sakaci, ka yi kusuri cikin ilmantar da jinin da ya hito da gare ka, ka yi wasa da harkar ilimi. Shi yasa uwayen da Allah ya taimaka sun san inda an ka fuskanta, suna ƙara da last kobo ɗinsu don ilmantar da yaransu. Kuma duk ƙasar da ta ƙwarai to tana ba ilimi muhimmanci. Duk mulkin da an na ƙwarai, duk jagorancin da an na ƙwarai yana muhimmantar da ilmantar da jama'a ta yi fiye da komi. Kuma ba su wasa da awoyinsu, ko awoyinsu ba su wasa da su, sun ba malamansu muhimmanci fiye da komi. Idza qatala sayd, idan ya kashe farauta, an tambaye sa game da kare wanda aka koya ma farauta, idan ya kashe farauta shin ya hukunci? Ko da ka zo ya kashe ta mutu, ba ta da rai. Alas fa qala sa'dun kul fa in lam yabqa illa bid'atun wahida. Kana da damar ka ci ko da tsoka guda ta rage daga barewan nan da ya kashe. Ga dai duk irin hukuncin sama ne, cewa ba laifi in ya kama ko ya fara ci ko bai ci ba, kai ka ci, ba mushkila ciki. حدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون. مالك رحمه الله ياجي ما أبوتا علمي، ba ma abuta hayaniya, ahlul ilm, ma abuta ilimi, manyan malaman Madina ya nufi. To ya ji ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, inda ya ji irin wannan sai ya dunkule ya ce ahlul ilmi kawai dunkule, don ba su kirkuwa. Amma in wani ne ɗaya biyu za mu ga ya faɗe su da sunayensu. Suna cewa filbazi game da shahu. Ana maganar dabbobin da a wancan zamani ake baiwa horo don mi? Don su yi farauta. Albazi, asalin kalma ɗin daga bazaituhu ne. In ka ce bazaituhu bi ma'ana qahartuhu, na rinjaye sa. To bazaituhu ma'ana qahartuhu, na rinjaye sa. So an ce ma shahu albazi saboda mi? Saboda yana rinjayat farauta. Yasa su daga wannan sai aka ishtiƙaƙi aka ce mai albazi. Amma fi'ilin bazaituhu ma'ana qahartuhu, na rinjaye sa. Wal da gaggafa, shi ma nau'i ne na tsuntsu wanda ana ba shi training don yana iya shawagi sosai, ya daɗe bai gaji ba. Ana ba shi horo don ya yi mi? Don ya yi farauta. Gaggafa ga ta kuma cikin sararin samaniya, amma ɗan adam yana dubarar da zai iya kawo ta ƙasa duk da nisan farauta da ta kai, tana da a farauce ta ita kanta, amma ɗan adam yana dubarar da zai iya lallaɓo ta har ta dawo ƙarƙashin iko ne, Ya ba ta horo ta je ta farauto mai. Allahu akbar. Wasaƙaru, sai shi ma shahu ko maiki, an ce mai asaƙaru. Kun ga masdar ne na saƙartuhu. In ka ce saƙartul hajara, na dandake duci. To Laraba sun mai wannan sunan na asaƙaru, almasdar ne, saƙartuhu saƙran, don mubalaga, saboda yadda yaka murƙushe farauta. Gashi tsuntsu ne amma abin barewa, saboda an ba shi horo. Tsuntsu ne amma abin barewa ya rafke ta, irin yadda kare zai bi ta da ciza da haƙora, shi kuma da hika-hikan shi masu ƙarfi aka koya mai yadda zai abin dabba farauta ya buge ta, ya yi kokowa da ita ma ya kai ta ƙasa. Wa ma ashba zalik, da abin da ya kama da haka. Wa'annan an kawo su ne domin su a galibin dabbobin da ake koya ma farauta a wancan lokaci. Amma duk wani abu wanda yanki na wata duniya ko wata ƙasa ko wani zamani ya zo da a ba shi horon farauta kuma ya farauta, to ya shiga ciki. Don Allah madaukin sarki bai kayyade ba, shi da ya ce wa ma'allamtum min aljawarih, abin da aka iya zurawa ya biɗo ya kawo, to shi kenan, ko me yin miki. Annahu idza kana mu'allaman, idan ya zama wanda aka ilmantar ne, ya faqahu kama tafqahu al-kilabul mu'allama. An ga can ga aya ai abin da madaukin sarki ya ce a mukallibina, masu hali irin na kare. To duk da amfani da suna alkalbu aka kira mukallabin, ba ana nufin sai kare wanga da aka ce makare ba mai habshi. Duk wanda zai yi aiki irin aikin karen mai habshi, to shi ma ya zama mukallab. A yafqahu kama tafqahu al-kilabul mu'allama, yanzan yana fahimta irin yadda karnuka da aka koya ma farauta suka fahimta. Ganin gashi an jingina ma kare al ta'alim wal fiqh, a koya mai kuma ya gane yayi wasira. Allahu akbar. Kare dai mai habshi wanda bai iya magana, amma dan adam ya ilmantar da shi, amma ya kasa ilmantar da mutum mai ji, mai gani, mai magana, mai iya rubutu. Allahul musta'an. To irin wannan shaho ko gaggafa ko maiki, fala ba'sa bi akli ma atalat, ba laifi da cin abun da ta kashe. Dan idan ta cika sharuɗa ai abin da Allah ya ce mukallabina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, shikenan. Amin ma sadat, ana ci daga abun da ta farauta, amma fa idza zikra smullahi ala irsaliha, don shi a cikon aya din, wa dhkuru smallahi alai, wa dhkuru smallahi alai, akulu mimma amsakna alaikum wa dhkuru smallahi alai. In zaka tura sai ka ce bismillah, kamar da in ka dana mashinka ko kibiyarka zaka jefa ko zaka halba, zaka ce bismillah. Haka nan shi ma in zaka saki kare sai ka ce bismillah. Wannan bismillah ta matsayin bismillah wadda mai yanka zai yanka, zai ci a wurin yanka. Ala malikun wa ahsanu ma sami'tu fi alladhi yatakhallasu sayda, mafi kyawun abun da ni ji. An sha bayani cewa da duk ya faɗi haka kenan ya ji fatoyi mabambanta daga malamai. An ga inda babu wata magana sai ya ce samitu ahlal ilmi kawai, na ji malamai ga abin da suka cewa. Amma inda ya ga akwai sararin ya yi nashi ijtihadi, ya yi ijtihadu tarjih, ya rinjayar da wata magana kan wata, to shine zai ci ahsanu ma sami'tu kaza, mafi kyawun abun da ni ji kan wannan mas'ala to gashi. Fillazi ya takhallasu saida, game da mafaraucin da ya ƙwace dabbar da aka farauta, min makhalibil bazi, daga kambolai, ga wasu Sakkwato, daga kamboli na algazi shahu, claus din shi akai hune su ne makhalib.
Don da su ne yaka sakwata abin da zai sakwata da shi ne yaka faɗa. Zara a zaga ta haƙora.